Domin kuma ita wannan zanga-zanga ta demokradiyya tana da amfani, ba wanda ya isa ya kore amfaninta. Domin kafin wannan gwamnati, kafin gwamnatin Buhari, mun ga amfaninta. Kafin gwamnatin Buhari, talaka yana da sauran 'yanci kaɗan. Da gwamnatin Buhari ta zo, duk talakawan Najeriya muka tuɓe 'yancinmu muka zuba a cikin jakan shugaban ƙasa Buhari, ya zuge ya ajiye a ɗaki. Duk abun da ya aikata ba wanda zai ce ba mai kyau ba, ko kana ga za ku faɗa rami sai a ce ya san me yake yi. Ashe ba mu sani ba, makaho ne. Haka muka dinga haƙuri, masifa za ta zo dukkanmu ba wanda zai yi magana. Sai a ce ku bashi, ku bashi, ya san me yake yi. Haka sai da aka gurfanar da ƙasar nan ta gurfana ba ta iya motsi. To yanzu wanda ya hau ɗin ba shi ba ne. Irin wancan sallama wanda muka yi, ko Buhari ne ya dawo, wallahi tallahi ba za mu sake sallamawa ba. Dole ƙasar nan tamu ne da mu da su shugabannin, kuma mu muka zaɓe su. Dole su saurari me muke so. Babu abun takaici wannan halin da ake ciki. Na ji wani malami ya ce ya samu wani mutum na kusa da shugaban ƙasa, ya gaya mar halin da talaka suke ciki, sai ya ce adawa ce, me yasa ba yau Buhari zanga-zanga ba? Adawa ce ta siyasa, halin da talaka yake ciki, wai ƙarya ne. Kun ga har yanzu ba su san abin da talaka yake ciki ba. Wai adawa ake yi wa gwamnatin nan. To in har yanzu kuma ita wannan zanga-zanga.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.